Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa ɗaya daga cikin masu ɗaukar hoto kuma jarumi a masana'antar Kannywood kuma ɗaya daga cikin ma'aikatan African TV 3, Ahmad Tage, rasuwa. Ya rasu a ranar 13 ga watan Satumba shekara ta 2021. Kafin rasuwarsa ya yi fama da gajeruwar rashin lafiya har ta kai ga an kwantar da shi a asibitin Nasarawa da ke jihar Kano. Tun 'yan wasan Hausa na Kannywood suka fara miƙa ta'aziyarsu a shafukansu na sada zumunta. Ya fi fitowa a fina-finan barkwanci a tsawon lokaci da ya kwashe a harkar, wadda ya fara a matsayin mai ɗaukar bidiyo, daga bisani ya rikiɗe ya zama tauraro. 'Yan uwansa sun shaida wa tashar Himma TV cewa ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya 21. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa ya huta. Himma TV tana miƙa ta'aziyarta ga al'ummar duniya gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya gafarta masa. Ahmad Tage ya samu shaidar yabo ga al'umma faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Marigayi Ahmad Tage ya kasance mutumin kirki. Akwai fara'a sosai, ga kyauta, ga jan al'umma a jiki. Ubangiji Allah ya gafarta masa.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin.